A cikin wani daji mai nisa mai cike da duwatsu masu tsayin girma da kuma kwarjini wanda ke iya nuna wa mai kallo yadda suke da alaƙa ta kusa da sararin sama. A zahiri daji ne mai kyawun gani da ababen al'ajabi, inda al'adu da zamantakewa ta namun dawa ke taka rawar gani da kuma iko irin na sarauta. Wannan daji ana kiransa da dajin Zahabi. A dajin akwai dabbobi masu magana, kuma sun sanya wa dajin suna Zahabi ne don tunawa da sarkinsu wato Zahabi, wanda ya mutu sakamakon sadaukarwa gare shi. Dabbobi da mutane suna kiran dajin da sunansa domin tunawa da girman sadaukarwar da ya yi. Wannan yana nuni da yadda ake kiyaye al'ada da daraja da tunawa da wanda ya yi shugabanci na gari. A cikin wannan daji na Zahabi akwai labari na al'ajabi da ɗaukar hankali. Amma labarinmu zai tafi ne kai tsaye zuwa kan wani ɓoyayyen sirri da ke cikin wannan daji. Ɓoyayyen tarihi na yaro guda ɗaya mai suna Musa, wanda makomarsa ta kasance alƙiblar dukkan wannan daji da kuma mazauna cikinsa. Labarinsa labari ne na ƙauna da kuma jarumtaka da cikakkiyar abota. Babi na ɗaya, wane ne Musa? Musa yaro ne maraya mai shekara 8 a duniya. Iyayensa sun kasance mazauna wannan daji kuma sun rasu yau shekara 4 kenan da suka wuce, tun lokacin Musa yana ɗan shekara 4. A sakamakon haka, Musa yake rayuwarsa shi kaɗai, ba iyaye kuma ba wani aboki wanda yake tare da shi a cikin wannan daji. Rayuwar Musa ta kasance koyaushe cikin ƙunci da fafutukar yadda zai yi rayuwa. Amma abin sha'awa a rayuwar Musa shi ne, duk wannan yanayi da yake ciki, zuciyarsa ta kasance kamar tauraro mai haske, yana da halin tausayawa da jarumtaka fiye da shekarunsa. Babi na biyu, haɗuwar Musa da Jegari wato Dragon. A wata rana yayin da Musa ya fito wannan daji don neman ruwan sha, sai ya ji wani sautin kuka kamar na dabba. A hankali Musa ya bi sautin har ya isa wajen da yake jin fitowar sautin. Wani ƙaramin tsuntsu mai kama da kifi, amma yana da fuka-fukai da ƙananan ƙaho. Musa ya je dab da shi, ya ɗauke shi yana ƙare mai kallo cikin mamaki da al'ajabi. Amma da Musa ya ɗauke shi, sai ya ga ba tsuntsu ba ne, ba wani nau'in dabba ba ne, jaririn jegari ne wato dragon. Musa ya ji tausayinsa ganin yana kuka, a ransa yana jin cewa shi ma ya rasa iyayensa ne kamar yadda shi ma ya rasa nasa. Kuma dai lallai ya san yadda ake jin raɗaɗi da kewar rasa makusanci. Musa ya ɗauke shi, ya ba shi abinci, ya ba shi abin sha, sannan ya killace shi daga sauran namun daji. Daga wannan rana Musa da Jegari suka zama abokai. Jegarin ya yarda da Musa ƙwarai, kuma Musa ma ya yarda da shi. Daga nan suka fara rayuwa tare cikin soyayya da amana. A hankali wannan jegari yana ƙara girma, sannan baiwarsa na ƙara bayyana. Idan ya yi ihu, iska mai ƙarfi na fita daga bakinsa, ƙasa tana girgiza. Yakan sarrafa baiwarsa wajen fitar da ruwa da wuta a bakinsa, kuma yana matuƙar yi wa Musa biyayya akan komai, sannan da barin abin da Musa baya so. Wannan shi ne tushen labarin Musa da Jegari. Mu haɗu a kashi na biyu don jin baiwar da Jegari yake da ita ta uku, da kuma irin haɗarin da baiwar take da shi, sannan da inda Musa ya samo suna wato Young King.